Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so. Kashi na 15.
Cike da rashin kunya Jabir ya ce, "Da Allah dakata min malam. Ni ban ce me yasa kai min haka ba, sai kai ne zaka zo ka tsiye ni da maganar banza? Da kake so na aure guntuwar yarka, to Allah ya toni asirin ku kai da ita. Ashe karuwanci ta je a USA din shine har ta dawo maka da jika? To Allah ya sa matarka mutuniyar arziki ce, ta kira ni ta faɗa min komai. Dan haka ni ba zan auri guntuwar yarka ba. Wadda maza suka gama da ita, kada ka ƙara kira na sai an jima." Duk kiran ya yanke, duk abin da Jabir yake faɗa akan kunnen Uche. Saurin kamo hannun Abba yi, ganin yana shirin faɗuwa. "Abba, ka nutsu, ciwonka, kar ka bari ya tashi." Lokacin baba da ƙanin Abban suka ƙaraso wajen suma. "Kai Harisu, me yake faruwa ne wai?" "Baba, yaron nan ya ci amanar mu. Ya ce wai ba zai iya auren Hanan ba." Abba ya faɗa cikin wata iriyar murya da ke nuna tsatsar tashin hankali da yake ciki. Tunani da yawa suna masa yawo a cikin kansa. To yanzu me zai ce wa Hanam? Kuma wai tsaya, cewa fa yayi matata. Wace ce ta kira shi ta kitsa masa ƙarya da gaskiya? Mero, wata murya ta faɗa a cikin kansa, idanuwansa suka kaɗa suka yi ja. Wato ita Mero duk abin da zai samu Hanam na farin ciki, to ita tana baƙin ciki da shi. Ya kwafa a fili, sannan ya juya ya kalli Uche da ke riƙe da shi, sannan ya farta abin da ya zama sanadiyar sauya ƙaddarar mutum uku a lokaci guda. Hanam, Ayan da kuma shi kanshi Uchen nan. "Haris, dan Allah ina so ka auri ƙanwarka Hanam." Sakan ɗaya, biyu, uku. Hanam. Zaune take a ɗakinta ita da ƙawayenta biyu na amana tun na firamare, Falak da Ikra. She can't believe wai yau aurenta ake, abin na bata mamaki. Sanye take da farin lace ɗinkin doguwar riga, kuma kamar kullum fuskarta babu kwalliya. Yau sai take jin ta a kaɗaici, dan tun safe Rafi'a ta raba ta da Ayan. Hayaniyar mutane da ta ji a waje ne yasa ta fahimci cewa yan ɗaurin aure ne suka dawo. Sai ta ji gabanta ya tsananta bugu. Yanzu wayan ɗaura mata aure? Shikenan, yanzu ta zama matar Jabir. Ƙofar ɗakin aka turo, Rafi'a ta shigo, hannunta riƙe da Ayan da yake sanye cikin farar shadda, wadda suka yi anko shi da Abba. Hanam ta kalle su su duka. "A'a, masoyi, ina ka shiga ne bamu ganka ba?" Cewar Ikra, tana miƙewa ta ƙarasa inda Rafi'an take tsaye riƙe da Ayan. "Ai kam dai, ni ma ban gan shi ba," cewar Falak, lokacin kuma Rafi'an ta ce, "Anta Hanam, ki je in ji Abba, yana babban falonsa." Hanam ta ji gabanta ya tsananta bugu, kamar wani abu ne daban ya faru da wanda take tsammani. Ganin su su uku a falon ya sa gabanta ya tsananta bugu. Abba ne da baba, da kuma ƙanin Abban, wato Kawu Audu. "Zo nan ki zauna." Ta ƙarasa ta zauna kusa da baba da ke wannan batu. Dan da ta shigo Abban ke binta da kallo, tausayinta na ƙara kama zuciyarsa. Ta wahala sosai a rayuwarta, kuma yana fatan wannan auren da ya mata ya zama sila samun farin ciki a rayuwarta. Ya san abin da ya daidai ne, dan yana ganin shine abin da ya dace a ce yayi tuntuni. Amma da Allah ya kaddara cewa hakan ce za ta kasance, gashi ta kasance. Kuma yana da tabbacin za ta yi farin ciki a nan gaba. "Hanam," ya kira sunanta. A hankali ta ɗago da kanta, ta kalle shi tana amsawa, sai kuma ta ƙara sunkuya da kan nata ƙasa. "A yau na ɗaura miki aure da wani ba Jabir ba. Sai a yau na tabbatar da Jabir san bai dace da ke ba. Ya sa ni na tara jama'a, shi da wakilansa kawai ake jira, amma sai ya ƙi zuwa. Na kira shi a waya yake ce min wai shi ba zai auri sauran ‘yata ba. Ya faɗi maganganu da yawa. Daga ƙarshe ce kada na ƙara kiransa. Sai kuma ya yi shiru. Hanam da ke jin duniyar ta mata shiru tun a maganarsa ta farko, ta ɗago ta kalle shi. Idan ba da Jabir aka ɗaura mata aure ba, to waye? "Hanam, na aura miki wanda na aura miki ne don na isa da ke. Na san cewa ke mai biyayya ce ga duk abin da nake so. Na san baki taɓa bijire min ba, kuma na san cewa wannan karan ma ba za ki bijire ba." Ya kuma yin shiru yana ci gaba da kallon reaction ɗinta. Har yanzu bata ce masa komai ba, kallonsa kawai take. Ita buƙatar ta ji wa ya aura mata. "Hanam, ba kowa na aura miki ba face Uchenna." Maryam. Tafa suke akan titi, ita da sababbin ƙawayenta ne, Aisha da Zara. Hira suke amma Maryam ba ta saka musu baki. Dan hira suke yi akan wani kyakkyawa da ke Block 3. Tunda Maryam ta fara zuwa makaranta, ta lura da 'yan matan ajinsu ba su da aiki sai hira akan wani kyakkyawa. Kuma ita jikinta na bata cewa Tafida ne. Kuma tunanin nata bai je ko ina ba. Ta tabbatar da hakan lokacin da Zara ta ce, "Wai ke Maryam baki san shi ba ne? A Block 3 ɗin ku fa yake, sunansa Tafida." Dam, gaban Maryam ya faɗi. Wani abu mai kama da kishi na son taso mata. Ji take yi kamar ta koma makarantar ta tara duka 'yan matan ajinsu, musulmai da Christians, Turawa da baƙar fata, duka ta bi su da mari ɗaya bayan ɗaya.
Ciki kuwa har da su Zara da ke tare da ita. Ya za a yi maki ce bata san shi ba? Ke, babu fa budurwar da bata san shi ba a Alaro City gaba ɗaya. Maryam ta juya ta kalli Aisha, sai kuma ta kawar da kai ta ci gaba da kallon hanya. Ke ni fa wannan gashin kan nasa kawai nake son taɓawa. Daga nesa ma fa har sheƙi yake. Gashi jiya da na gan shi na ga gashin nasa ya ƙara tsayi. Cewa Zara, idan ta hawa wani ƙyallin murna yake. Ke dai bari Zara, wallahi suman nan tasa tana burge ni. Shi siyasa ɗaya baya yi wa ‘'yan mata magana sai dai maza, kuma mazan ma ba sosai yake musu magana ba. Ke ni fa ina ganin majinin sarauta ne. Maryam ta yi shiru. Sumarsa. Ita ma dai ta ga a kwanakin nan ya fara tara suma. Wataƙila so take ya tara ta kamar ta wannan hoton. Sai tunanin ya so ya bata dariya. Ta ji ita ma tana so ta taɓa sumar tasa ta ji. Ita za ta iya hakan, amma su fa, kawai dai suna karanta wasiƙar jaki ne. Aisha sai kin gan shi yana magana. Damn. Sai gobanku. Maryam ta faɗa tana ƙara saurin tafiyarta, haɗi da shan kwana ta shige block ɗin nasu. Dan idan ta tsaya ta ci gaba da jin zantuttukan da suke yi, zuciyarta na iya bugawa. Wataƙila ma kuma ta yanke jiki ta faɗi, ko kuma ta make ɗaya daga cikinsu. Da haka tafiyar ta ita ce mafi a'ala. Me yake damunta? Aisha ta tambaya gidarta a haɗe waje guda tana duban Zara. Zara ta ɗage kafaɗa alamun bata sani ba tare da faɗin. Ni ya za a yi na sani, wataƙila bata da lafiya ne. Wani irin rashin lafiya kuma, bayan ƙalau muke tare da ita yanzu. Zara ta taɓe baki cikin faɗin, Allah ya sa lafiya. Kin san ita Maryam ba son surutu take ba, wataƙila damunta muka yi. Daga haka suka ci gaba da tafiyarsu, suna ci gaba da hirar da suka fara. Maryam ta tsaya a ƙofar gate ɗin gidansu, sannan ta saka hannunta a cikin jaka, ta zaro remote control ɗin da Tafida ya bata don ta riƙa amfani da shi wajen buɗe gate ɗin gidan. Ilham ce ta fito daga gidansa hannunta riƙe da leda, tana kwala mata kira. Maryam ta tsaya daga buɗe ƙofar da take shirin yi, ta juyo ta kalli Ilham ɗin. Ina yini, Anti Maryam? Ilham ta gaida ita yayin da ta ƙaraso kusa da ita. Maryam ta ƙaƙalo murmushi tana amsawa. Ilham ta miƙa mata leda hannunta tana faɗin, "Wai gashi in ji mamanmu, ta ce na kawo miki, wai mamanta ce ta aiko mata daga Kano." Maryam ta sa hannu ta karɓa, a lokacin da ita ma ta mama ta faɗo mata a rai. To ki ce na gode. To, Ilham ta faɗa bayan ta juya. Maryam ta ƙarasa buɗe ƙofar ta shiga. A falo ta ajiye jakarta ta makaranta, ta shiga kicin, ta ajiye leda da Ilham ta bata, sannan ta shiga fito da kayan ciki. Kuɓewa ce da kuka, kanwa, soɓo, har da jallalle. Maryam ta yi murmushi tana hango yadda za ta yi amfani da kayan, don dama tana buƙatar irinsu, kuma bata san ina za ta samu ba. Kamar maman Ilham ta buɗe zuciyarta ta gani. Aiko idan an jima za ta je ta yi mata godiya ƙafa da ƙafa. Ma'aji ta yi wa kowanne, sannan ta fita da lallan. A ranta tana faɗin yau kuwa tuwo za ta yi, don dama ta yi missing ɗinsa, lalle kuma sai jibi za ta yi. Jakarta ta ɗauka inda ta aje sannan ta yi sama. Ta shiga ɗakinta ta aje jakar a inda ta saba, sannan ta aje lallen a cikin bedside drawer. Ta cire hijabin cikinta ta shiga ban ɗaki. Bayan wani ɗan lokaci ta fito, yau azumi take, don haka ba abinci za ta ci ba. Ko da safe ma iya na Tafi da kawai ta girka, yanzu ma ba za ta tsiri yin tuwo ba sai an jima. Balcony ɗin corridor nan ta tafi ta zauna akan lilan da ke wajen. Tana jin daɗin iskar garin don ba a jima da ɗaukewar yayyafi ba. Sai kusan 6 ta tashi daga wajen, ta nufi kicin, bayan ta ɗauko wayarta da ring light ɗin nan. Ta jona ring light ɗin, sannan ta saka wayarta a ciki. Ta shiga ɗaukan bidiyo tana recording girkin da take. Ita bata iya editing ba, sai idan Tafida ya dawo yake mata sannan ta yi posting. Tafida. Sassanyar waƙar Baby, wanda Ayra Starr da Biyan suka rera shi take tashi a cikin motar tasa. A kwanakin nan yana cikin nishaɗi sosai. Kuma ba sai an tambayi dalili ba, Maryam ce sila. A da shi kaɗai yake rayuwarsa, yanzu kuma ya samu abokiyar rayuwa. Jinsa yake yi enough, baya buƙatar ƙari. Ji yake yi ya gama samun komai na duniya. Ba shi da wani wayo lokacin da iyayensa suka rasu suka bar shi. Ya taso a wajen Fulani, sai dai san babu wata shakuwa tsakaninsa da ita. Mai martaba kuwa, yakan kwana 3 ma bai sa sha idonsa ba a lokacin. Bayan ya gama secondary kuma ya koma India, a can ne ya samu kulawa, soyayya da ƙaunar ‘yan uwa. Duk da a da ɗin ma yakan je India ziyara, amma zai iya cewa gidansa a India yake, dan farin cikinsa gaba ɗaya yana can. Tunaninsa ya katse a sanda ya ƙaraso ƙofar gidansa, gidan da a yanzu ya fi masa haske fiye da da. A duk sanda zai tako ƙafarsa ƙofar gidan, san baya son fita. Yana so ya ci gaba da zama da Maryam. Ko da babu wani kusanci a tsakaninsu, sautin bugun zuciyarta kaɗai ya ishe shi kasancewa cikin farin ciki. Ya san yanzu tana kicin, da haka yana shiga sama yayi, ya wanka, ya sauya kaya zuwa ash hoodie da baƙin chinos trouser. Ya sauko ƙasa cikin farin ciki da ɗaukin ganinta. Hannu ya kai ya murɗa handle ɗin ƙofar.
Tsaye ya ganta a cikin cabinet tana ɗaukan plate. Tafi da ya kasa kunne yana sauraron bugun zuciyarta, yana jin abin da ya saba ji a kullum idan yana hakan. A lokacin kuma ta jiyo ta kalli ƙofar, dan ta ji lokacin da ya turo ƙofar. Tana ganin sa zantukan su Zara suka dawo mata, sai ta yi saurin kawar da kanta ta ci gaba da abin da take yi. Sanda zuwa, muryarta ta faɗa sanda ya ƙaraso kicin ɗin. Yauwa, na gama recording. Ya gyaɗa kansa, sannan ya ƙarasa jikin socket ɗin da ta jona ring light ɗin ya cire. Ya ɗauke ring light ɗin da wayar ya fita. A kan dining ta jera masa abinci kamar kullum bayan ta gama. Tana kallon sa a falon yana daddanna wayarta, da alama editing yake. Na gama abinci. Tafi da ya juyo ya kalle ta, sai kuma ya aje wayar akan sofa ya taso ya ƙaraso zuwa dining ɗin. Zama ya akan kujera yana kallon ta, ita kuma ta shiga buɗewa masu tana ƙoƙarin zuba masa abincin. Ƙamshin miya ya daki hancinsa. Tuwo kika yi? Muryarsa ta fito a lokacin da yake kallon ta. Ita ma ba tare da ta kalle shi ba, tana saka masa tuwon semolina ɗin da ta yi a plate ta ce, "Eh, da miyar kuka." A ina kika samu kuka? Mama Ilham ce ta aiko min ɗazu. Ya gyaɗa kansa a hankali. Rabansa da tuwo ya manta, ko a Haɗeja baya samu ya ci. Babi na 22. Lokacin da aka yi sallar magariba, Maryam na zaune a falo ta aje kayan shan ruwanta a gabanta. Tuwon ɗazu ne sai soɓan da ta yi. Tana addu'a Tafi da ya sako daga sama da alama masallaci zai je. Ya tsaya yana kallonta da mamaki. Wifi, wai azumi kika yi? Maryam ta shafa addu'ar wanda rabanta ga baki dai akan samun sauƙin Tafi da ne, ta kalle shi, sannan ta kiɗa masa kai. Ban sani ba ai. Sai kawai ta yi murmushi tana shan soɓan da ta yi. Zan je masallaci. A dawo lafiya. Ya janyo ƙofar falon yana faɗin Allah ya sa. Sanda ya dawo daga masallacin still tana zaune a falon, dan bayan ta ɗan ci tuwon kaɗan, tashi ta je ta yi sallah. Shine ta dawo ta zauna tana duba videos ɗin da ta fara ɗorawa a TikTok, dan ta fi bashi ƙarfi fiye da Insta. Sannu da zuwa ta yi masa, sannan ta miƙe ta shiga kicin, ta ɗauko masa nasa soɓan. Yau tana so ta ga abin da zai faru. Addu'o'i kala-kala da surorin Alƙur'ani ta tofa a cikin ruwan soɓan. Tana so ta gani ko hakan zai zama mafitar matsalar da Tafidan yake ciki. Miƙo masa soɓan ta yi, ya karɓa yana sauya channel ɗin daga MBC Bollywood zuwa channel ɗin da suke haska wasan cricket. Maryam ta zauna a ranta tana faɗin sauran maza iskar su ta balce, amma shi cricket yake so. Sai kuma ta tsaya ta mai da hankalinta kansa, tana so ta ga yadda zai kasance. Ranta kuma falfata ne na Allah ya sa shawarar da zuciyarta ta bata ta yi aiki. Akan idonta ya kai bakin sa ya sipping na farko. Tana ganin sanda ƙwayar idonsa ta kawo wani hasken ja, kamar an haska tocila, sai kuma ta ɗauke lokaci ɗaya. Maryam ta fara murna, ganin kamar abin ya yi aiki, shi san bai ma ji a jikinsa ba. A daidai lokacin da ruwan soɓon ya sauka a cikin Tafida, a daidai lokacin ne cikin Maryam ya wani irin murɗawa, wanda hakan ya sa ta saki wata ‘yar ƙarar azaba. Ji take kamar ana mintsinan mata hanji, kamar za ta amayo da kayan cikinta. Azabar da take ji ta wuce misali. Da sauri Tafida ya ajiye glass cup ɗin hannunsa, ya yi inda take durƙushe ya riƙo ta. Me faru? Bata iya bashi amsa ba saboda yadda cikin nata yake murɗawa fiye da da. Tuni idonta ya kawo ruwa. Azabar da take ji yanzu ta fi gaban kwatance. Ba za ta iya cewa ga abin da take ji ba saboda yadda cikin nata yake mata. Tafi da ya riƙo ta da kyau, ya dawo da ita jikinsa yana faɗin, "Miriam, Miriam, look at me." Da ƙyar ta iya ɗaga jajayen idanunta ta kalle shi. Nan take ya gano abin da yake faruwa. Ba a kanta hakan ya fara faruwa ba. Ya faru a kan Dadi, Neha, Fulani, Mai Rama, har da Mami Martaba. Kin saka wani abu a cikin zoɓon ko? Maryam ta riƙe gaban rigarsa gam, sai gumi take. Duk da sanyin gari da na esin da ke falon. Jikinta sai rawa yake. Ji take kamar za a zare mata ruhinta ne. Hawa wani fusge-fusge take. Da ƙyar ta iya ɗaga masa kai, ya girgiza kai cike da tausayawa. Ba sai ta faɗa masa ba, ya san inda ke mata ciwo, tunda abin shan sa yayi ba shafawa ko shaƙa ba. Don haka ya ɗora hannunsa akan cikinta, ya limshe idanuwansa, sannan ya buɗe. Maryam tana ganin ƙwayar idon nasa ta yi ja kamar last time, sai kuma ta kalli hannunsa da ke kan cikinta. Wani haske wajen da ya ɗora hannun nasa yake, kuma a hankali a hankali ciwon yake raguwa. Ya sani yau shi zai azabtu tunda har ya janye ciwon, kuma ya yarda gara ya azabtu da a ce yana ganin ta ita tana azabtuwa garin ƙoƙarin cetonsa. Kamar an zare mata ƙaya haka Maryam ta ji ciwon ya ɗauke, kamar kuma ɗaukewar wutan NEPA. Sai sauƙi ajiyar zuciya take, tunda mamu ta kawo ta duniya, bata taɓa cin karo da azaba makamanciyar wannan ba. Har yanzu a cikin jikin Tafi da take, a hankali ta ɗaga kanta ta kalli fuskarsa, shi ma ita yake kallo, jikinsa ya ƙara janta sosai ya rungume ta. Maryam ta ji wani abu yana yawo a kanta, kamar tana shawagi a sararin samaniya. Ta ji kamar tana cikin garden ɗin gidan. Iska mai daɗi tana shiga hancinta.
Ta ji ta a wata duniya daban. Miriam, why? Me yasa kika yi haka? Muryarsa ta fito cike da damuwa. Ni haka nake, wifey, you better leave me. Na faɗa miki ko da guba aka saka min a abu to baya ci na, sai dai ya koma jikin wanda ya yi abin. Haka asiri da addu'a. Fulani ta gwada, Dadi ta gwada, Neha ta yi, haka mai martaba. Duk wanda ya ƙoƙarin bani addu'a to shi zai gamu da ciwo. Idan sha na yi, to mutum zai yi ta ciwon ciki. Idan kuma shaƙa na yi, wanda ya bani zai ta ciwon kai. Idan kuma na shafawa ne, a duk inda na shafa a jikina, nan ne zai yi ciwo a jikin mutum. Wifi, ciwo na gaske ne ba wasa ba. Bana so kowa ya azabtu. Bana so wani abu ya same ki sanadiya ta, Maryam. Sai kuma ya sake ta yana kallon ta. Har yanzu a galabaice take. Dan ga idanunta nan har yanzu kamar za su limshe. Stay away from me, Miriam. I'm a monster. Da misalin ƙarfe 11 na dare, Maryam ce kwance akan gadonta, gaba ɗaya tunanin abin da ya faru ɗazu ya hana ta bacci. Akai akai take kai hannu tana share hawayen da ke zubo mata. Yanzu ita bata san me ya kamata ta yi masa ba. Yana buƙatar taimako. To amma yaya za ta yi? Wani irin gurnani ta ji yana fitowa daga ɗakin da ke makotaka da ita. A firgice ta miƙe zaune. Can kuma sai ta ji ihu, ta ji abubuwa na fashewa, sai kuma ƙarar Ishan. Daga inda take ta ji yadda yake buguwa da ƙasa. Ta rintse idanuwanta, wasu sababbin hawaye na zubo mata. Haka bige-bige da shure-shuren ya ci gaba. Ga gurnani da take ji kamar na zaki. Gani ta zaman ba zai yi mata ba, da haka ta miƙe ta je ta ɗauro alwala, ta shiga miƙa wa Allah kukanta, don ta san shi kaɗai zai mata magani. Uchenna. Allah ya tsine maka Uche, Yesu ba zai taɓa sa maka albarka ba. Na tsine maka, Uchenna. A hankali ya kai hannu yana shafar sumar kansa, yayin da kalaman mahaifinsa wanda yake furta masa su a mabambantan lokuta ke dawo masa cikin tunaninsa. Zaune yake a cikin motarsa ya jingina da kujera. Motar na fake ne a compound ɗin gidansa. Ƙofar motar ta ɓarin da yake a buɗe take, yayin da iskar da ke kaɗawa take shigowa cikin motar. A lokacin ƙarfe 9 saura, kansa ya ɗaga sama yana kallon saman motar tasa. Ka ce ba zan taɓa yin albarka ba baba, gashi nan na yi. Ka ce ba zan taɓa samun abin da nake so ba, gashi na samu. Ka ce min ni tsinanne ne, Abba kuma kullum cikin saka min albarka yake. Kana gani ko? Kana gani yadda nake ci gaba a rayuwata? Gaba ɗaya abubuwan da ka faɗa ba su faru ba, wanda Allah ya sa ƙaddara ta so a kaina ne suke faruwa. Sai kuma ya ƙara shi da murmushi. Miƙewa ya zaune yana kallon ƙofar entrance ɗin gidan nasa. Wai yanzu Hanam ce a ciki. Hanam ce a cikin gidan, kuma a matsayinta na matarsa. Me yafi wannan daɗi? Sai dai kuma duk da haka yana cikin shakkun yadda za ta karɓe shi, bai sani ba. Wataƙila ta ce ba ta son sai sake ta ta koma gidansu. Sai kuma ya ji gabansa ya faɗi. Ya fito daga motar da sauri. Ƙofar motar ya rufe sannan ya shiga cikin gidan. Babu kowa a falon, don haka ya sama. Ƙofar ɗaya daga cikin ɗakunan ya gani a buɗe, kuma ya ga kwan ɗakin a kunne. Hakan ke masa nuni da cewar tana ciki. Ta maza yayi ya dake, ya shiga taku har zuwa ƙofar ɗakin. A bakin ƙofa ya tsaya yana kallon ta, duk da ba fuskantar ta yake yi ba don ta bashi baya. Wata baƙar tank top ce a jikinta, sai farin cuffed trouser, gashin kanta fake a bayanta, ƙafar ta sanye da takalmi Crocs farare. Kayan Ayan da ta taho da shi take shiryawa a cikin wata chest drawer. Gaba ɗaya ta fawwala wa Allah lamarinta, dan abin da ya faru ɗazu ya bata mamaki. Ta ya Abba zai aura mata Christian? Kuma ma ba haka ba, wai har su baba suka bashi goyon baya. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Idan ana so ta yi aure ai ba sai an aura mata Christian ba. Ko Jabir ya ki aurenta ai sai a nemo wani daban. A ɗazu bata iya cewa komai ba, sai tashi da ta fice daga falon. Kanta na juyawa ga wani duhu da ya mamaye ƙofofin ganinta. Kamar yadda Abba ya faɗa, ita ba za ta taɓa bijire masa ba. Tunda dai aurenta da Christian yake so, to za ta yi haƙuri ta zauna da shi, amma babu wani abu da zai dinga shiga tsakaninsu. Ita matarsa ce, shi mijinta ne, kuma suna rayuwa a gida ɗaya, shi kenan. Bayan hakan ba ta jin akwai wani ƙarin wani abu. Motsin takun da ta ji a bayanta ya sa ta waiga. Uche ta gani yana nufar inda Ayan yake zaune yana wasa. Ta ci gaba da binsa da kallo har ya ɗauki Ayan ɗin. Da a ce wani zai faɗa mata cewa za ta iya auren Uche, da ta ƙaryata shi. Ko da a mafarki bata taɓa kawo hakan ba. Ita ba san bata taɓa son Uche ba ko da da sakan ɗaya. Tana ganin sa a matsayin wani mutum na daban, ba shi ma da matsayi a wajenta ko kaɗan. Kawai ta ɗauki aurensa ne a matsayin yadda ƙaddara ta so. Sannu da zuwa. Yauwa. Ta amsa tana juyawa ta ci gaba da jera kayan da ke hannunta. Bayan haka bata ƙara cewa komai ba. Har ya gama yi wa Ayan wasa bata kalle shi ba. Dan kansa ya ajiye Ayan ɗin sannan ya kama hanya zai fita. Zan ci gaba da aikina, fatan Abba ya faɗa maka. Tsayawa ya cak sannan ya juyo ya kalle ta. Wasu kayan take jerawa a wani basket.
Ko kaɗan ba shi take kallo ba, amma ya san maganar tasa ce. Ba matsala, za ki iya ci gaba. Yana kaiwa na ya ƙarasa ficewa. Ƙasa ya sauka ya dudduba gidan kamar wani baƙonsa. Yana dubawa ya ga irin kayan da ya kamata a ce ya ƙaro a gidan.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.